Ku danna subscribe domin samun ci gaban wannan shiri namu mai nishaɗantar da ku masoya. Mun gode. Bala ya buɗe baki ya ce da ita, "Don Allah ki haƙuri, na gaji sosai ne, ba zan iya komai ba, ban jin daɗin jikina." Jamila ta buɗe baki, "Ina da maganin da zan baka ka sha, za ka ji sauƙi saboda ni yau gaskiya fa." Bala, "Haba haba amaryata." Jamila, "Ni dai ka tashi mu je ka ci abinci, ka yi wanka, mu je mu kwanta, don in baka manta ba na gaya maka." Cikin ɗakin Jamila, ƙarfe 10 na safe yanzu. Jamila, "Baby, ka tashi ƙarfe 10 fa yayi, ko ba za ka je ofis ba ne yau?" Bala, "Ohoho, tab, ƙarfe 10 shine ba za ki tada ni ba?" Ya ja tsaki. Kai, ba ga irinta ba, yanzu me zan je na faɗa idan na je ofis? Ki ban gu na wuce. Bayan ya wuce, Jamila, "Oho dai, tunda na samu abin da nake so." Harabar gidan Bala. Bala ne ya fito ya shiga motarsa zai wuce ofis. Ofis ɗin Bala. Bala, "Ya Allah." Bala sai ya ga wata takarda ya fara kiran masinja, masinja, masinja. Sannan masinja ya amsa ya ce, "Yes sir." Bala, "Haba, ina ta kiranka bakina uku amma baka amsa ba." Bala, "Wa aiko da wannan takardar?" Masinja, "Ok, manaja ne ya zo lokacin baka fito ba, ina tunanin shi ya ajiye maka takardar." Bala ya buɗe takarda yana karantawa sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kaga je ka kawai." Masinja, "Lafiya ko mai gida?" Bala, "Na ce je ka kawai ka bango. Tabbi, suspension har ma sati 2. Haba, ba zai yi ba, gidana ba daɗi, ofis ma ba daɗi." Ku danna subscribe domin samun ci gaban wannan shiri namu mai nishaɗantar da ku masoya. Mun gode.